Barkanmu da warhaka masu kallon mu a daidai wannan lokaci, barkanku da sake kasancewa da mu a cikin shirin Abuja a Yau. Shirin Abuja a Yau na zuwa muku ne daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja, tare da ni Hauwa Aliyu Balasa da zan gabatar. Shirin Abuja a Yau ya ƙunshi abubuwan da suke faruwa ne a nan cikin Abuja da kuma wasu bangarori a wajen Abuja, wadda muna da maudu'in da za mu tattauna a kai tare kuma da kawo muku bako da zai wayar muku da kai akan maudu'in da muke da shi, kana kuma mu sada ku da muryoyin jama'a domin jin ra'ayinsu game da maudu'in da muke da shi. A yau za mu tattauna akan sauya fasalin naira da kuma karancinsa. Haka kuma za mu yi magana akan wa'adin karɓan tsohon kuɗi, kana kuma mu tattauna akan ƙarancin man fetur a nan cikin Abuja da kuma wasu ɓangarori da hakan ya ke shafan su na rashin man fetur. To, barka da shigowa cikin wannan shiri namu.
Na barka da Malama Hawa'u.
Yau muna da babban bako da yake tare da mu a cikin shirin, wato Honorable Mansur Waziri Kwantagora, mai sharhi ne akan al'amuran yau da kullum. Mai yau zai mana ƙarin bayani akan maudu'in da muke ɗauke da shi. Barka da shigowa.
Ya barka da Malama Hawa'u.
To, mun gode da ansa kiranmu a kullum. Idan ka ji kiranmu za ka zo da gudu ba tare da wani matsala ba.
Alhamdulillah.
To, sannu. A yau dai za mu yi magana ne akan ƙarancin man fetur da ake samu a wasu bangarori a nan cikin Abuja da kuma wasu wurare dai da abubuwan suka shafa. Kamar dai a nan cikin Abuja ba sosai ne aka samu ba a ɗan satuttukan nan, ya akwai ana dai samun wadatacce. To, kwanaki cikin satin da ya gabata da muka je gidajen mai, an samu cewa babu mai ɗin, wasu kuma suna da shi amma samunsa yana wahala. Ko me yasa hakan yake faruwa?
Na'am. To, auzu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Jama'a masu kallo da sauraron mu, barkamu da sake saduwa da ku. Alal hakikanin gaskiya, Malama Hawa'u, wannan matsala ta ƙarancin mai a ƙasar nan tamu ta Najeriya, ba a cikin garin Abuja ba ne kadai, ya na ci ma mutane tuwo a ƙwarya. Saboda abin da zai ba mutane mamaki, mu abin da muke hasashe ko kuma muke zargi cewa man nan fa akwai shi, wasu abubuwa ne ake yi na zagon ƙasa, ƙila ta yiwu daga tsakanin gwamnati ko kuma tsakanin su 'yan kasuwa da ke sada mutane da mai ɗin. To duka dai abin da mu muke so mu fahimta shine, idan kika je wani gidan mai, za ki ga suna ba da mai ɗin ai, wasu kuma za ki ga sun riƙe mai ɗin, sai cikin dare ki ga suna bayarwa. Su karan kansu masu gidajen mai sun koma kamar 'yan bumburutu. Sun koma abin da ake kira 'yan black market kenan. To ba za mu iya gane inda gizo yake saka ba, amma dai koma menene, ya kamata a ce ita gwamnati, saboda ita ke da haƙƙi akan komai, ta yi duba ta gani idan matsalan nan daga wurinta ne, ta ga yaya za a yi a shawo kayan wannan matsaloli. Idan kuma wannan matsala din daga wurin 'yan kasuwa ne, gwamnati har ila yau tana da haƙƙi da za ta shigo a ciki ta gani shin su 'yan kasuwa din menene matsalan su, da gangan ne suke azabtar da al'umma, ko su ma suna da wata matsala na sada mutane da mai ɗin su samu biyan bukatocinsu na yau da kullum. To gwamnati ne take da wannan alhaki din ta yi duba ta gani matsalan daga gurinta ne koko daga gurin 'yan kasuwa ne da ke sayar ma al'umma su amfana. Wannan shine abin da ya kamata a ce gwamnati ta yi, domin duk abin da ake yi a cikin ƙasa, ko da na gwamnati ne ko ba na gwamnati ba ne, gwamnati na da haƙƙi ta gani menene matsalan da ke tattare da wannan abin da ake samun damuwa a ciki.
To, gashi kuma zaɓe ya gabato. Hukumar INEC ta ce gidajen mai 900 ne za su ba su mai a lokacin zaɓe. Ina gani kamar akwai mai kenan, domin biyan bukatansu ne kawai suka kamar hoarding ɗin mai ɗin suke ɓoye shi daga jama'a, suna sa a samu ƙarancin shi zuwa lokacin da su za su yi amfani da shi tukuna su fitar kenan, ko me kake gani?
To kin ga maganar da na faɗi a farkon tashi tana so ta bayyana kenan, kamar yadda kike zargi kenan ke ma cewa idan har hukumar zaɓe ta ƙasa mai zaman kanta za ta iya cewa gidajen mai 900 ne za su ba su mai a lokacin zaɓe, to ta yiwu a ce akwai mai ɗin kenan.
Ko kuma ta yiwu a ce a babu shi, amma dai ana ƙoƙari kawo wannan lokaci din a gani yaya za a yi a tabbatar da an samu wadatuwan shi saboda zaɓe da ake tunkara, domin abubuwan zaɓe ɗin karan kansu idan babu wannan mai ɗin ba zai yiwu ba. To duka komai na iya faruwa, ko akwai mai ɗin an riƙe saboda wata manufa, ko kuma a'a, ana nan dai ana ƙoƙari ne a samu yawaitan shi saboda ko babu komi dai zaɓe ma da ke tunkaro mu nan da sati 2 masu zuwa, to shi karan kanshi mai ɗin zai kawo ma gudanar da harkokin zaɓe na ƙasu idan ba a samu wadatuwan shi ba.
Zaɓe.
Na'am.
To kana gani kenan akwai mai a ƙasa?
Eh, kamar yadda na faɗa, ta yiwu akwai shi.
Don wasu gidajen mai ɗin ba suna da su, zaka ga akwai mai a ƙasa. Don kowa tambaya za a ce akwai mai, amma za su datse, ba su buɗewa su sayar da mai.
Kamar abin da nake zargi kenan nima. Duka dai komai zai iya yiwuwa. Shi zai kaji na ce maki su karan kansu masu gidan mai din sun zama yan bumburutu. Wannan shine halin da muka tsinci kanmu a cikin ƙasar Najeriya, sai dai mu ce Allah kawo mana ɗauki.
Gaskiya abubuwan gaba ɗaya sai a hankali. To kuma gashi ana ta cece kuce akan lamarin ƙarin kuɗin mai ɗin. Ne gaskiyan lamarin, ko ka san da zancen?
Eto, kamar da yadda kowa yake ji ko yake gani, ni ma a matsayina na ɗan Najeriya haka nake ji nake gani. Amma dai ni a nawa gani babu wani hujja, babu wani dalili da za a ƙara kuɗin mai a Najeriya a yau. Babu wannan dalili ɗin. Domin duka ƙila abubuwan da muke hasashe ko muke zargi na cewa al'umma suna cikin wani hali, kuma ana ƙara neman wata hanya kuma da za a ƙara tusa su a cikin wani hali kuma na damuwa. To ya kamata ne a ce ita gwamnati ka har ila yau ta duba ta gani mutanen Najeriya da irin alƙawulan da aka yi masu kamin wannan gwamnatin ta zo, har da matsalan mai yana ciki.
Gaskiya.
To ina gizo ke saƙa? Menene matsalan da aka samu? Duk da shi shugaban ƙasa ina jin shi wurare da dama yana faɗin cewa da suka zo gwamnati ana samun wadatuwan mai, saboda lokacin mai ɗin kuma yana da armashi. Amma bayan wani ɗan ƙanƙanin lokaci sai aka samu wasu bara gurbin 'yan ƙasa suna fasa daga hanyar da shi mai ɗin yake zuwa har ya zo inda ake so ya kawo. To waɗannan abubuwa ɗin, kin ga idan ma gaskiya ne maganar da shugaban ƙasa yake faɗi, to kamata ya yi a ce kawo yanzu a samu hanyoyin da za a daƙile waɗannan matsalolin, a samu hanyoyin da za a bunƙasa shi karan kan shi mai ɗin a Najeriya. An yi da mutane alƙawalin cewa za a gina rijiyoyin mai, rijiyoyin matatan mai da kaza da kaza da kaza wanda zai ƙara bunƙasa yawaitar shi.
Kuma har yau shi shugaban ƙasa ma na kan magana.
To duk da yana ƙoƙari, tunda ko kwanaki ai na ga ya je Bauchi ya yi commissioning din wani abun nan related to that. To abin da dai mu muke so mutane su gane shine ita gwamnati har kullum fa alƙawalin da ta yi ma mutanen Najeriya shine za ta kawo musu ɗoki, za ta kawo musu sauƙin rayuwa. Abubuwan duk da ake wahalhalu a ciki kamin gwamnatin nan ta zo, gwamnati ta yi alkawali idan ta zo za a samu hanyoyi da za a shawo kayan waɗannan matsaloli. A gwamnati ma ba ma wai kuɗin mai yanda yake ta bashi ba a ce ta kasa ragewa, a'a, ba wai ragewa ne ba ta yi ba, a'a, ba kuma ba ta kuma bashi ba a yanda yake, a ƙarawa aka ƙara ƙarawa aka ƙara ƙarawa. To al'umma dole ne su shiga cikin rudani, ina wannan matsalan yake, ina gizo ke saƙa, me ke faruwa da alƙawuran da aka yi masu, me ke faruwa da ƙudurori na gwamnati, me ke faruwa da kunni da ido na gwamnati da take ji take gani halin da al'umma suke ciki. Wannan shine gaskiyar magana.
Gwamnatin ma ba jin kukan suke yi ba.
To kin ga ko menene mutum zai iya faɗa, saboda abin da ake nufi da jin kuka shine ka kawo ɗoki a abin da aka yi kuka akai. To an yi kuka an koma an yi kuka ba kawo ɗoki ba, za ka iya ka ce gwamnati ba ta
Sai gaba ɗaya da ke siyasa ne ya gabato, hankalinsu ya karkata kan siyasa, bai shafi duk wani al'amura da suke ta gudana ba, kamar shi man fetur inda batun canjin kuɗi da za mu yi magana a kai. Duk dai abun gaba ɗaya in ka duba ana ta fama a kai. To Allah dai ya kyauta.
Amin.
Amma lamarin mai
nan dai yana cin tura gaskiya. Kuma abin da ni nake kullum la'akari da shi shine gwamnati da al'umma akwai amana. Amanan kuwa shine za mu kare rayukanku da dukiyoyinku, sannan za mu hito da ƙudurori wanda za su taimake ku Su bunƙasa rayuwanku, su kuma kawo muku sauƙin rayuwa.
Tabbas.
To kin ga waɗannan abubuwa idan ba same su ba, dole za a yi zargin gwamnati ba ta yi ma mutane abubuwan da aka yi alƙawalin za a yi ba.
Gaskiya, don waɗannan da hukumar ta ce gidajen mai 900 nasu ne za su ba su mai, gaskiya.
To yanzu gidajen mai 900 ɗin suna ba da man?
To a haka za a duba kenan gaba ɗaya.
Abin da
In ka duba ma ko a cikin garin Abuja ka fita, ko ta Kubwa ɗin nan, ta ina, ta wajajen da ake samun cunkoson mutane, zaka ga duk suna fama da ƙarancin mai. Babu, kuma ba wai babun ba ne kamar yadda muka ce akwai, amma ana ta ajiyewa don wani buƙata domin siyasa in ya gabato su yi amfani da shi.
Shine.
To Allah ya kyauta.
Amin.
To masu kallon mu, bari mu kai ku ga shirinmu na gaba, wato inda za mu sada ku da muryan jama'a domin jin ra'ayoyinsu game da man fetur, ƙarancin sa a nan cikin garin Abuja. Idan muka dawo, shirinmu zai ci gaba. A dakace mu.
Suna na Alhaji Isa Muhammad. Wannan maganar mai, gaskiya ni yau kwana na 3 ma mota na bata fita ba saboda ba mai. In ka je sayan black market a ɗan roban nan, su ce 4,000, 3,500. Ina kuɗi? Shi yasa yau na zo tun da safe nake bin layin nan, tun daga can wajen asibitin nan nake bin layin nan zuwa nan wurin nan. So yanzu ne dai ga nan saura mota biyu ne in samu in shiga. Kuma ko yaya dai yake, in dai akwai a gidan mai din, to gaskiya akwai sauƙi akan maganan black market ɗin nan. Black market nan 4,000, duk ai gara wannan, ko yaya wannan yafi na gidan mai. Shi yasa muke bin layin mu samu mu bi a gidan mai din mu samu mu sha. So bayani na kenan.
Nana Alamin. Alhamdulillah dai, tunda Allah ya sa muka dan bi layin mukan samu, amma dai ana samun cikin wahala kuma da sauƙi da hali dai muna roƙon gwamnati ta duba wannan al'amari da Allah a ɗan samu yadda za a yi a ɗan sauƙa dai. Abin da yana ƙarewa dai akan mu talakoki ne. Kullum muna cikin layin mai haka, za ka zo ka bi layin mai awa 1, awa 2, awa 3, ka bar abin da kake yi, kuma da kuɗinka ne misali, ba kyauta za a baka ba, amma za ka zo kana ta wahala dangane da ka samu man. So muna roƙon gwamnati da Allah a taimaka a ɗan samu man ya ɗan wadata, saboda mu ma mu ɗan samu sauƙin rayuwa. Abin da ya rage mana kenan misali irin wannan, gwamnati ya kamata ta duba da Allah, ya kamata a duba a taimake mu. Abin yana ƙarewa akan mu talakoki ne. Yawwa, ba don wasu ba su san halin da ake ciki ba dangane da wannan. Don wani yana gida sai dai a je a yi masa misali, to mu ne kuma masu dai wahalan mu talaka. Saboda haka da Allah gwamnati ta duba halin da ake ciki, da Allah duba a rangwame.
Sunana Haris Sale, ina dai aiki ne da akwai kamfani a nan dai. To game da ƙarancin mai dai kan gaskiya muna wahala a kan shi. Saboda in ka siya yau, gobe man ka ya ɗauko ƙarewa, sai kai ta tunanin inda za ka je ka saya. To wani lokaci kuma ga yanzu an sake ƙara kuɗin ma, duk dai tsadan nashi nan ma bai wadata ba. To har yanzu dai muna ta faman kullum bin layi, kullum bin layi. Ba mu san dai to me za mu ce ba, ba mu san kuma yaushe ne ending abun ba. To muna kira dai daga gwamnati dai ta riƙa duba mu ƙanana kenan talakawa, duk wahalan akan mu yake ƙarewa. Ya kamata a duba a gani, a dinka shiga abubuwan, saboda kar a ba su su kaɗai su yi abun da suka ga dama, su sa farashi yadda suka ga dama, sannan sai mutum sai lokacin da ya ga dama zai sayar. Duk wahalan akan talaka yake ƙarewa. Saboda mai yiwa mai kuɗi shi yana da irin zai sha black market, ko kuma suna da wani kufo nasu dai wanda suke zuwa gidajen mai customers ko da yaushe za su sha. To mu kuma dole sai mun bi layi da rana da sauransu, muna dai ta wahala gaskiya sosai. A matsayinmu na 'yan Najeriya kuma an ce abun nan a nan yake, to ya kamata a duba ya sauƙi, a same shi a sauƙi ɗin gaskiya. Eh, to amin amin.
A sunana John Bitrus. Gaskiya fuel scarcity nan da ake ciki, gaskiya mu 'yan Najeriya ba mu jin daɗin ta. Amma dai gwamma this week dai, dan last week an sha wahala sosai. Amma this week da ɗan dama, inda ka siya mintoci kaɗan zuwa 30 awa za ka samu mai. Amma gaskiya mu 'yan Najeriya Allah ya albarkace mu da mai ɗin nan, amma mu gaskiya muna wahala.
Gaskiya ba mu jin daɗi abin da yake faruwa. To, kiran da muke da shi ma gwamnati, gaskiya su duba talakoki, domin talakoki ne sun fi shan wahala. In ga manyan nan ko nawa ne take a game da litan mai da aka ƙara, su manyan za su iya siya, amma mu talakoki kan gaskiya muna kuka game da wannan. In gwamnatin za ta iya dama ta duba mana kuma ta bunkasa mana mai ɗin, yanda duk inda muka je za mu samu, za mu fi jin daɗi.
Sunana Tukur Alhaji Abdullahi, Birnin Kebbi State. Babban dai abin da ka damuwa a nan Fadara muna samun mai, amma a ƙauyen mu a Birnin Kebbi State muna da matsala, musamman Argungu. Ba mu da mai gidajen mai ko ina, sun rufe abin saboda ba su son wayannan kuɗin. Kuma inda hali shugaba duk abin da annan tabban mun yi godiya ga lamarin da yake yi, amma an samu akasi. Akasin da an ka samu, kuɗin da muke da su sun ce ba su ansa. Ga kada kuɗin ga hannu, ya kamata idan kuɗi sun je banki ka a dawo da su. Amma haka suke mana, sun cuce mu. Yanzu 'yan uwa na can gida da kuɗin ka ba su da amfani gare ka. To wannan mulkin gaskiya ba mu ji daɗin sa ba. Allah ya ba mu shugaba na gari, kuma shi Allah ya shirye shi ya gane abin da aka ne. Kuma duk wanda baya jin shawara to bai cika mutum ba. Idan muna da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, yana sanin gaba, ya san abin da a baya. Kamun ma abin da za kai Allah ya hore musu. To amma suna shawara da mutanensa. Amma wannan president baya shawara, ya kamata ka uzurin mutane. Wa'annan canjin kuɗi a tausaya mana ɗan ƙara. Wallahi muna da matsala a unguwarmu. Ba mu da damuwa, damuwa ta same mu, ya sa jama'an mu yunwa, ga kada kuɗi wanda bai da kun zan ɗai. To ya kamata ita rayuwa ta duniya duk abin da za a yi ka dubi na ƙasa gare ka. Alhamdulillah ba mun raina da ƙurar shi ba, amma dai ya mana adalci daga wannan abu. Ni ba wai ina aje kuɗi ba ne, ni ƴan uwa nake dibi a ƙauye waɗanda suke wani halin haƙula'i, ya kamata a tausaya ma rayuwa ta duniya, a duba abin da suke.
A daidai lokacin da Najeriya ke ƙara shiga cikin matsaloli daban-daban da suka shafi tattalin arziki, tsaro, ilimi da sauransu. Matashi kuma ɗan kishin ƙasa, ɗan takarar shugaban ƙasa ƙarƙashin inuwar jam'iyyar SDP mai alamar doki, Prince Adebayo Adewale ya shirya tsaf tare da ƙaddamar da manyan manufofi da dabarun mulki domin tsamo Najeriya daga halin da ta samu kanta a ciki.
Prince Adebayo Adewale ya lashi takobin magance matsalar taɓarɓarewar tattalin arziki wanda ke ƙara ta'azzara, musamman yadda rashawa da cin hanci suka zama ruwan dare, sannan kuma rashin tsaro ke ƙara durƙusar da sha'anin noma da kasuwanci.
Hausawa dai kan ce, masanin hanya shine jagora. Prince Adewale Adebayo zai jagoranci Najeriya bisa kyawawan hanyoyi da za su inganta ilimi, lafiya, tare da ba da ilimin firamare da sakandare kyauta a duk faɗin ƙasar nan domin damawa da 'ya'yan marasa galihu. Prince Adebayo shine zaɓin da ya dace da Najeriya a daidai wannan lokaci, inda ya sha alwashin samarwa matasa ayyukan yi domin kawar da talauci da fatara a tsakanin al'umma.
Ku zaɓi Prince Adebayo Adewale a matsayin shugaban ƙasa a 2023 domin sharɓar romar dimokuraɗiyya kamar a ƙasashen Turai. Kukan kurciya dai jawabi ne.
To barkamu da dawowa masu kallon mu cikin shirin Abuja a Yau. Idan a yanzu kuke tare da mu, mun sada ku ne da muryar jama'a inda kuka ji ra'ayoyinsu game da ƙarancin man fetur. Barka da dawowa.
Barka dai, Malam.
To a game da muryar jama'a da muka je muka ji, wasu suna ta kuka sun je sun bi layi sun rasa yadda za su yi don gidajen man suna cewa ba za su karɓi tsofin kuɗi ba. To yanzu rashin karɓan wannan tsohon kuɗin don suna tsoro, sai na ga kamar su 'yan kasuwa ne, kuma idan suka kai za a karɓa. Me yasa za su kamar wulaƙanta mutane ne rashin karɓan nan da suka yi? Don ba yadda za a yi talaka ya je ya wahala ya bi layi yana so ya sha mai, wani ma bai kai abin da zai kai ba don kawai gudanar da al'amuransa ne, amma kuma sai a ce wai ba za a karɓi tsohon kuɗi ba. Na ga dai suka kai banki za a karɓa. Me kake gani?
To ta iya yiwuwa abin da suke jin tsoron karɓan tsohon kuɗin nan da shi shine wa'adin nan da aka sa, wanda gwamnatin tarayya ta ce, kin ga a ka'idan wa'adin ma kamar yadda aka ce 10 ga watan nan, aka ce yau muna 9, gobe kenan ake nufi.
Eh, sosai.
Ko ba haka ba? So idan kika duba da kyau, ina ganin kamar al'umma da ke zuwa gidajen mai su je su siya mai saboda su je su biya bukatocinsu na yau da kullum, abin da ke sa su masu gidan mai ɗin suna jin tsoron karɓan kuɗin, saboda ƙasan ba ta da garanti, komi yana iya faruwa a kowane irin lokaci. Amma dai har ila yau, tun da ba an dakatar ba ne, kuma su 'yan kasuwa ne, 'yan kasuwa kuma ba ƙanana ba, duk wanda ke da gidan mai ba ƙaramin ɗan kasuwa ba ne. To ya kamata ne a ce yana da wasu hanyoyi wayanda in dai ba dokan ba ne ya tsanani, in ka karɓi tsohon kuɗi, in ka kai bankin ka za a karɓa.
Sosai.
To abin da ma ni na zo na fahimta, ita karan kanta a wannan dokan, kamar su masu 'yan kasuwa, manyan 'yan kasuwa din su ma suna taimakawa wurin shiga damuwan da mutane suke ciki.
manyan 'yan kasuwa,
To amma abin da na zo kuma na ƙara fahimta, shi karan kan cash din, tsohon kuɗin da sabo, yanzu ma babu shi.
A babu shi.
Babu. Idan kika je gidan mai yanzu kina so ki sha mai din ma, ko ni dai a inda nake shan mai, kowane irin kuɗi kika kai za a karɓa, amma ai babu shi. Kuma ki ba da katin ki a ce a cire kuɗin daga POS, shi ma sai su ce POS ɗin su bai da lafiya. A yi transfer kuma ce a'a, dole dole wai sabon kuɗi ake so ka kawo ka sha mai ɗin da shi. To ina za ka same shi? Wannan shine za ki je al'umma in sun je gidan mai ke ta jin ana kuwa can ana kuwa nan, saboda abin da kake so ka karɓa ka yadda da shi, mai kasuwanci da ni da kai, yana da wahalan ni in same shi. Abin da kuma ni nake da shi ka ce ba za ka karɓa ba. To kin ga dole mutane za su ƙara shiga damuwa, kuma a rinka shiga cikin yunwa, tunda wannan mai ɗin yana da hanyoyi daban-daban da yake taimakawa rayuwar ɗan adam, wani ta mota, wani ta mashin. To motar ma da mutum yake da ita, wanda ita ne zai ɗauka ya je ya nemi abin da zai ci abincin. To an samu wannan na kasu din. Wuta ga ta wutar lantarki a kasan ba samuwa take ba, wani sai ya ji ya tada janareto ne harkokin kasuwancinsa zai iya samun bukatu wanda zai iya biya ma al'umma, har kuma su zo su sai abu a gurinsa, su bashi kuɗin da zai ce zai je ya ji abinci. So wannan dai abubuwan, Malama Hawa'u, har ila yau muna ƙara kira a ita gwamnati din ta duba, a ƙara sake duba wannan wa'adin kuɗin da aka sa, a kuma gaya ma 'yan kasuwa cewa wannan wa'adin kuɗi din da aka sa mun ɗaga shi daga lokaci kaza zuwa lokaci kaza. Domin kika duba kamar magana da muka yi da ku wani lokaci can da ya gabata, ai ƙarancin lokacin ne mutane suka fi kalubalanta yanzu. Yanzu mutane sun tashi daga a kuɗin gamawa kamar ba su da inganci, wani irin kalan kuɗi, kamar lokacin da suka fara fitowa kowa na ta cewa kuɗin ma an ka sa musu kamar an sa musu aroki ne in ka wanke. Yanzu an bar magana wani irin kala ne, suna da inganci ko ba su da inganci. Damuwanka ka gansu, ka karɓa, ka je ka biya So wannan shine abin da muke so ita gwamnati din ta duba.
yadda za ka ci abinci.
Duk da na ji an ce ita kotun koli ta dan sa wani shinge na cewa a dakata daga wannan ranar da aka ce na gobe, a bari al'umma su ci gaba da amfani da wannan tsohon kuɗin har zuwa lokacin da za su gama sauraron karan da gwamnoni guda uku suka shigar da gwamnan Zamfara da na Kaduna da na Kogi, har a zuwa lokacin da za su gama sauraron kara su ba da hukuncin cewa menene matsayin kotu akan wannan kuduri din na gwamnatin tarayya.
Gwamnatin tarayya.
To wannan shine dai abubuwan da muke so gwamnati ta tsaya ta duba, domin wannan kuɗin idan ba ya samu a hannun al'umma ba, tsohon kuɗi da ke hannunka in ka je, ba ma gidan mai kawai, ko a kasuwa ka je wurin sayan abinci, Malama Wawu, za ki ga mutane suna wahala. To ya kamata din gwamnati din ta duba duk dai irin manufan da ke gare ta na wannan sauyin kuɗi din. Duk da inda an waye ma mutane da kai kuma kuɗin ya yawaita, ta iya yiwuwa manufa da ƙudurorin gwamnati din mai kyau ne, domin wasu suna ganin kamar manufan gwamnati din da ƙudurin gwamnati akan wannan sauya fasalin kuɗin Najeriya bai rasa alaƙa da wasu da ake zargin sun ɓoye kuɗi sun aje a gidajensu, suna so su yi amfani da shi su sai ƙuri'un mutane, su ƙara jefa mutane cikin damuwa a matsayinsu na waɗanda an ba su dama ba su yi ma mutane komai. Wannan kin ga zalunci ne. To idan wannan yana cikin ƙudurin ita gwamnatin tarayya akan haka, ni a nawa gani, ban ce a ra'ayin kowa ba, to wannan daidai ne domin a guje ma ƙara dawo da azzalumai akan karagar mulki, domin abin da mutanen Najeriya suke gani a yanzu da abin da suke ciki a yanzu ya muna yawa, ya ma ishe mu. Wannan shine kan magana da zaki ga ana yawo da shi, ana jiki magayi, jiki magayi. To ya kamata a mu dage da addu'a, Allah kawo mana shugaban nagari. Ita kuma gwamnati ta duba irin waɗanga matsaloli da ake ciki da gani wani hanya za ta bi ta shawo kayin wannan matsaloli din, saboda kuɗin nan su yawaita a hannun al'umma. Idan lallai lallai An ta tsaya akan manufanta cewa kuɗin nan za a bar amfani da shi daga lokaci kaza zuwa lokaci kaza. To wani tanadi gwamnatin tarayya ta yi na shi kuma sabon kuɗin da ake so a yi amfani da shi a rinka harkokin yau da kullum da shi? Wani tanadi ta yi da zai yawaita a bankuna ya kuma yawaita a hannun mutane? Wannan shine abin da muke kira gwamnatin tarayya ta yi.
Wannan kenan. Bari mu koma ga shi ƙarancin sabbin naira da kuma wa'adin karɓan shi tsoffin kuɗi. Wani mataki kake ganin ya kamata a ƙara ɗauka game da ƙarancin kuɗin nan, tunda mun san sun ɗau wasu matakai, to nan gaba kuma muna buƙatan wasu matakai, don kamar ba a ga, kamar yadda ka ce, Yawwa, ba a ga alfanunsa ba.
Ba a ga alfanu ba. Na'am. To abu na farko shine gwamnatin tarayya ta tabbatar da cewa duk kuɗin da aka bayar daga CBN, duk kuɗin da aka buga ya shiga CBN, to ta tabbatar da cewa abin da ake so ya kai a bankunan 'yan kasuwa, conventional banks kenan ko, a tabbatar da ya kai waɗannan bankuna ɗin. A kuma tabbatar da cewa in yau an kai biliyan 1 a wannan bankin ko miliyan 500 ko 600, to a tabbatar da cewa wannan kuɗi ɗin an bayar da shi ne ga zuwa kwastomomi waɗanda za su amfana da wannan kuɗi ɗin. Wannan duk yana cikin matsalan da muka shiga a wannan ƙasa. Ina faɗa, yana ƙara faɗa, rashin kishin ƙasa, cikakken kishin ƙasa a kowane irin ɓangare, a kowane irin ɗan adam, a kowane irin mutumin ƙasan nan, a kowace irin ma'aikata, shi ke shigar da mutane cikin wannan wahalan da muke ciki. Yaya kana manajan banki, duk abin da kake so Allah ya baka iya gwargwado ya baka, tunda har Allah ya kai ka matsayin manajan banki, a misali kenan fa, amma sai a ce an kawo kuɗin da za a sa a ATM ko kuɗin da za a sa ma mutane in ka je ka rubuta a baka, a kuna kuma ɓoyewa, wani na zuwa daga wani wuri can daban. Sai da kuɗin ake yi ba.
Don yawanci an ce ma bankuna ana ta cewa suna ɓoyewa, suna ɓoye
sabbin naira. A social media, a yanar gizo, kina ganin manajan banki ɗaya ne ake yabo, shine manajan bankin Jaiz Bank. Saboda su ko babu komi ana tunanin suna, mutane sun sani, kuma su ma sun san da wannan shine foundation, shine dalili, shine kuma babban makasudin wannan banki, bankin musulunci ne. Dama sun san cewa ire-iren waɗannan abubuwa din, tunda dama addini ya zo da shi, haramun ne kuɗi mai jinsi ɗaya a ce ciniki ya shiga tsakanin su, haramun ne, sai dai in ya saba ma jinsi, kamar yadda ake cewa ka sa dala ka karɓi naira, ko ka karɓi ka yi amfani da naira ka karɓi dala, wannan halal ne, musulunci ya da shi. Amma in baki naira ki bani naira, ko baki gane ba, a irin wannan ma dai da suke yin nan, ai haramun ne.
Haramun ne.
Haramun ne, saboda in kika dubi abin da aka sa din ya wuce hankali. Mutum ne zai ce in ka bashi kila miliyan 1 a yanzu nan na tsohon kuɗi, zai iya baka sabon kuɗi 800,000, ko zai iya baka sabon kuɗi 700,000 ko 600,000. Ya zabge maka 400,000 ko 300,000. To a wani dalili? Wanda ko da wannan kasuwancin da ake ne na POS, miliyan 1 kila bata wuci, in ma ta yi yawa bata wuci 20,000 ko 10,000 ba.
Ai kama kai da nisa, wasu masu dan 50,000 suka je za su canja 50,000, aka ce sai sun kawo 25,000.
To me amfani shi? A an yi 50-50 kenan, abinda Bature yake cewa 50-50.
50.
Tare muka nemi kuɗin da kai kenan.
Aka yi.
Waɗanda abubuwan, Malama Wa'u, gwamnati abin da ya kamata kenan ta ɗauki mataki, kamar yadda kika ce wani irin mataki gwamnati nake ganin ya kamata ta ɗauka, to ta ɗauki matakin na farko, ta tabbatar da an samu wadatuwan wannan kuɗi ɗin a babban bankin Najeriya, CBN kenan. Ita kuma babban bankin Najeriya tabbatar da bankunan gana 'yan kasuwa, conventional banks, sun samu kuɗin ya kai ga hannunsu. Su ma CBN ɗin ana zargin cewa suna sai da kuɗin. Ma'aikatan CBN ɗin ana zargin cewa suna sai da kuɗin. To in zargin al'umma ya zama gaskiya, wani mataki gwamnatin tarayya za ta ɗauka na daƙile wannan ɓarnan da ake yi? Shi ma kuma in ya bar CBN, babban bankin Najeriya, kuma je waɗanda ƙananan bankuna ɗin, shi ma ana zargin manajojin banki suna sai da kuɗin. Wani mataki kuma gwamnati za ta ɗauka na su ma ta daƙile wannan zalunci da suke yi ma al'ummar Najeriya? To idan aka gane, in aka yi waɗanda abubuwa ɗin, insha Allah, kamar yadda kika ce, za a samu wadatuwan kuɗi ɗin a hannun al'umma, za a kuma samu sauƙin wahalhalu da ake ciki a yanzu nan.
Ba ka gani kamar ya kamata a ci gaba da ansan shi tsohon naira? Don kamar har yanzu ma bankuna, ko ɗazuma da muka nemi kuɗi tsohon aka kawo mana, ba sabi ba.
An jima.
Ba a samu a bankuna.
To ai shi ne magana da muke gaya miki.
Yanzu an bar maganan cewa wani iri ne ma, cash kawai. Baki je wani dan gwari da wani shirin barkwanci ba, ya ce kai Allah wadan cash, ko menene cash, Allah ci ne ma cash. To kin ga shi yanzu kai an bar maganar cewa wai sabon kuɗi ko tsohon, kawai
An daina tambayar ya lafiyar ka, ya ka.
Cash kawai.
Cash kawai.
Kina da cash hawa? To shi na abin da ake yi yanzu ga wanda bai da cash, kin ga yana cikin problem.
Gaskiya.
So a ƙasar mu yanzu abin da muke ciki, gwamnati ta mai da hankali a gani tsohon idan za a ci gaba da karɓan shi zuwa lokacin da sabon zai wadatu a hannun al'umma, har a jaya tsohon, al'ummar Najeriya ba su ma san an jaya tsohon ba.
Karba kamar sauran ƙasashe ai suna karɓan Suna karɓan tsoho
Eh, ana yin haka nan. A hankali a hankali har tsohon ya ƙare a hannun mutane, kin ga ya koma banki, sabo kuma ya wadatu a hannun al'umma.
Wannan
Tun aka yi wannan, al'ummar Najeriya za su ji daɗi, saboda ana cikin wani hali a ƙasan ƙwarai da gaske. Wanda bai faɗa haka ba baya son gaskiya, kuma baya ƙaunan mutanen Najeriya. Ana cikin wani hali, dole ne ka faɗi, al'umma na cikin maci.
Sosai.
Muna roƙon Allah ya kawo muna ɗauki ya kuma yaye muna damuwan da ake ciki.
Sosai, kamar yadda ka ce kuma na ji labarin kotun koli, wato Supreme Court kenan ko?
Na'am.
Sun umarci bankin Najeriya da su bari a ci gaba da ansar tsohon kuɗi zuwa wasu lokuta.
Na'am.
Hakan ya fi kake gani, tunda suna taya 'yan Najeriya kuka kenan ba?
Eh, hakan yana da kyau domin Malama Hawa'u, ni iya gwargwado da yake ni mutumin ƙauye ne, na san irin wahalan da mutane suke yi, na sani. Kuma don kai Allah ya kai ka wani matsayi ko kuma ka fita daga cikin wani wahala da wani na ƙasa da kai ko kuma masu dama da bai kai naka ba, kaga kamar cewa komi daidai ne, zalunci ne. A zalunci ne. Duk irin matsayin da kake ciki ko a irin wani irin jin daɗi kake ciki, ka rinka tuna waɗanda ka baro a cikin wani hali, waɗanda ke ƙasa da kai. Don kana yin haka za ka san cewa Najeriya tabbas mutane na cikin damuwa, ana cikin ukuba. Amma mun sani Allah ne dama ya alkawali a cikin Alkur'ani zai jarabce ku da duk abubuwan da na ga daman jarabtan ku da shi. To wannan jarabawa ne, muna kuma roƙon Allah ya sa mu ci wannan jarabawa. Amma dai kam wannan bagire da ake, mutane suna jin gashi.
A wasu bangarori kuma an samu ma'aikata da suke gudu daga bankuna domin gujewa fushin jama'a, ko in ce kwastomomin su suke gujewa. A gani na ba laifin su ba ne. Me za ka ce game da haka? Don mutane ana samun bankin da mutane sun taru ta waje sun yi yawa, su kuma banki ba hali su ce musu ba za a samu kuɗi ba koko sai suka suna sa ma'aikatansu suna barin cikin bankin daga waje don gudun ransu kada a bibiyi rayukansu.
To abin da na zo na fahimta da wannan dama, abubuwa ne ba a gina shi akan gaskiya ba. Inda an gina abubuwa akan gaskiya, kai manajan banki, menene laifi a ciki?
Ba laifinsu ba ne.
Mutane sun zo sun taru a bankin ka, ka hito ka huskance su, ka wayar musu da kai, ka ba su haƙuri, ka nuna damuwansu shine damuwanka.
Ka yi magana,
To a'a, sai rashin gaskiyan da aka yi, al'umma ko a cikin dajin da babu waya kake, yanzu ga labari yana iya kai maka cewa shugabanni ko kuma manajojin bankuna ana zargin su da cewa suke kwashe kuɗin nan suna sayan ma wasu don su samu abin da za su samu a sama su biya bukatansu. Zargin da ake yi kenan. To yaya za a yi manajan banki ya iya hitowa ya huskanci mutane 200 ko 100 da ke waje? Ai ba zai iya ba, saboda ya san dama can abin da yake so zai ga musu ba gaskiya ba ne. Amma inda akan gaskiya ake, abin ne aka samu matsala ko aka samu tsaiko, to za ka iya ka zo ka mutane bayani kuma za su fahimce ka. To sanin al'umma da suka yi na cewa bankuna suna sai da kuɗin, suna barin mu da ke da ɗan 2,000 a ciki, ɗan 3,000, muna shan rana muna rasa kuɗin. To sanin da suka san al'umma sun samu wannan labarin, shi yasa ba za su iya bari al'umma su dira kansu ba.
Kuma ba za su iya fitowa su gaya ma al'umma cewa ku yi haƙuri, ba mu samu kuɗin nan ba ne daga babban bankin Najeriya, amma aka samu za ku dawo ku cire. Ba za su iya gaya mutane ba, za su iya tunkarar mutane ba, saboda sun san zargin da ake masu na suna kwasan kuɗin, sabon kuɗi, suna sayar ma wasu a dunkule miliyoyin kuɗi, ana zargin su kwasa su sayar ma wasu. To wannan zargin da ake yi, sun san ya shiga kunnen kowa, ya shiga idon kowa. Ga yanan ma a Facebook za ki gani an ɗauko bidiyon mutum, ma'aikacin banki ne, ana sa shi yanda yake jera kuɗi, yana sawa a jaka yanda zai je sayan ma wani. Ga kuma al'ummar da ke da account da wannan bankin riƙe da katin su da za su rinka cire 3,000, 5,000 su je su ci abinci.
A gani Ake kai musu.
suna nan suna jira. Suna nan suna jira, amma ka ɗauki wannan makudan kuɗi zaka je ka kai mu, yana can kwance gidansa yana jin daɗi saboda ɗan miliyan 2 ko miliyan 1 da zai sa maka riba.
Su ai suna zaune, kira kawai za su yi a kawo musu.
Su waɗannan abubuwa ɗin shi zai hana ka ka fito ka tunkari al'umma ka ce ku yi haƙuri, wannan kuɗin da kuke so ku cire babu shi, mu bari zuwa gobe ko an jima ku ba za ka iya ba. So dole ne manajojin banki su gaya ma ma'aikatansu su yi ta fita ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya, saboda gudun wani yana da fushi, wani da yunwa ma zai zo wurin. Bature yana cewa "A hungry man is an angry man."
Sosai.
Ko ba ka ba ne? An angry man is near to insane. Wai mai yunwa, in dai mutum ka bashi da yunwa, to hasalallen mutum ne. Shi ko hasalallen mutum yana iya fita cikin hankalinsa. To wannan shine abin da bature yake nufi. To
kin ga ɗaya in ka duba ma al'amuran haka ne, duk wanda ka same shi zaka ga yana fusace, yana fushi, bai da yadda zai yi da abubuwa, ba kuɗi ba.
Shi ne maganar "A hungry man is an angry man" ai. Eh, wanda ke da yunwa to fusataccen mutum ne. Shi kuma fusataccen mutum akwai duka dalilan da zai iya yayi abu ba tare da cikin hankalinsa ba.
Sosai.
To shine an angry man kuma is near to insane, yana kusa da hauka ne. To Ubangiji Allah ya raba mu da wannan shiga yanayi.
Bari mu ji muryan jama'a. Masu kallon mu, bari mu sada ku da muryan jama'a inda za ku ji ra'ayoyinsu akan ƙarancin naira. Idan muka dawo, shirin namu zai ci gaba. A dakace mu.
Sunana Yahaya Magaji. Wa'adin canjin kuɗin nan, tsakani da Allah, game da ra'ayin canjin kuɗi, ya kamata a ce date ɗin da aka sa ya wuce haka, ko ba haka ba? Sakamakon mutanen ƙauye a yanzu haka, birni da ƙauye, an shiga wani hali, ko ba haka ba? Wasu suna da kuɗi, akwai wuraren da suke da ƙarancin bankuna. To an ce kuma gashi daga Monday an daina karɓar kuɗi, kaga za a jawo asara. Banda abubuwan da talakawa suke ciki, tsadar rayuwa, waye waye, yanzu kuma a ce ni yanzu haka ma abin da nake so, ina so na yi aike gida ma ba damar cirewa. To sai dai ba a san yadda za a yi ba a halin da ake ciki. Gaskiya ina roƙon inda yiwuwar a ƙara wa'adi a ƙara, in kuma gwamnati za ta duba ta ƙara mana sababbin kuɗin nan su wadata birni da ƙauye, haka muke fata. Yanzu ni bani da sabon kuɗi ko guda ɗaya, bani da sabon kuɗi. Magana samun su yana da wuya. To mu dai tunanin mu wai an ce sun wadata, amma suna hannun manya, sakamakon a su manyan ƙasar nan suna da communication da kamar manyan manajoji, ƙarshe komai yana hannun su. Mu talakawa kuma ba mu abin nan ɗin nan. In mun kai kuɗi ba kafin ka a saurare kama da abin nan aiki ne. In kai kuɗi banki matsala ne. Sannan muna ɗan harkokinmu ba sababbin kuɗin nan, ko ba haka ba? Ya kamata gwamnati ta duba, magana ta Allah. Salamu alaikum.
Sunana Shamsuddin Habibu. In gaskiya ra'ayina shine ko da gwamnati bata ƙara wa'adin da ya kamata ta ƙara ba domin mutane su samu kuɗi, to ya kamata a ce a ƙara yawan kuɗin domin mutane su wadata. Domin kin ga ATM card ɗina nan tun jiya na zo jiya ban samu kuɗi a nan ba, yau ma gashi na ƙara zuwa ban samu ba. To kin ga ya kamata a ce ko da ba a ƙara ma mutane wa'adin daina karɓar kuɗin ba, to a wadata su da kuɗin, ya zama na cewa kowa ya samu, kowa ya je ya yi buƙatun shi na gaban shi. Ban samu ba tun jiya. Yawwa, ko ba su ƙara adadin kwanakin da kuɗi za su expire ba, to a wadata mutane da kuɗin domin mutane su samu su je su yi harkokin gaban su, kowa ya ji daɗi.
Sunana Muhammadu Awwal, a nan Barumfa a gaban banki mun zo neman kuɗi, muna buƙatar mu yi tamu lalura, abun ya buwaya. Muna zuwa ko da mun ka zo ba kuɗi a MTN ɗin, mutane suka wace, mu ko muna nan mun yi tsaye sai an zuba sannan mu tafi ko za mu kwannan. Don haka in ana so a yi muna adalci, a san wanda za a shirin a yi, A ƙara mana wa'adi saboda za mu yi mummuna asara. Mu da ana magana mu talakawa, ana magana masu kuɗi ne suke wannan abun, to mu aka wa, don mu ne a ba mu da. Yanzu muna son mu yi cefane ma ba a karɓar kuɗin, sun zama scrap. Don haka muna neman buƙata a gwamnati a yi muna adalci, a ƙara wa'adi mu samu sassabci. Ban samu ba yanzu ma saboda ina son in yi cefane, wani ɗan POS ya ce ba zai bani ba, ni siya 5,000, 10,000, ni ba shi 100,000, ni ba shi 50,000. Na saya, na saya ga sunan, ni ba shi 500, ni ce ga 500 ɗin nan saboda ina son in je in biya buƙata ta, in biya cefane, dan in samu in biya cefane. Don haka.
Sunana Ayuba Alhaji Sabo. Ai to gaskiya ni a ra'ayina wannan wa'adi da aka fitar gaskiya ya yi kaɗan. Saboda kuɗi ba su shiga hannun al'umma ba yadda ya kamata. Musamman mu masu sana'a na POS, mukan samu ƙarancin samun kuɗi a ga bankuna da kuma ko da mutum ya je ATM machine ne, akwai adadin da zai cire wanda daga shi kuma ba zai ƙara samun kuɗi ba. Gaskiya a yanzu haka wanda nake da su ya ƙare. Tsofaffin kuɗaɗe ne nake amfani da su.
Ƙarshe ma akwai Salvas, wani sabon gidan mai da aka buɗe can wajen Birnin City, wanda bai yi sati 2 da buɗe ba. Sai da muka yi bi layi mun yi awa 3, sai da layin mai aka ce ba su ansa tsohin kuɗi sai sabbin kuɗi. Sannan kuma sabbin kuɗin nan ba su wadata ga kowa ba. Kowa yana shan wahala, sai ke sati ko kwana 3 ma baka anshi sabbin kuɗi guda biyar ba. Wannan abu yana ba mutane wahala yadda ba a tunani. Abin ne kawai wannan sai da addu'a, saboda ita gwamnati ta ya kamata a ce ta wadatar da tsohin kuɗin nan saboda kowa ya wadata.
Barkamu da dawowa cikin shirin Abuja a Yau, masu kallon mu, inda muka sada ku da muryan jama'a game da ƙarancin naira. To, barka da dawowa cikin shirin namu, Honorable. To, muna ta magana da mun fita mun ji yadda mutane suke ta kuka, don yawanci masu POS ɗin ma gashi suna da rumfan, amma zaka ga sun kafa ba cash, kamar abin ya zama anthem ne, zaka ji ana "no cash, no cash" a kowane wuri.
Ki ji ana "kana da cash?" "Ban da cash."
To, amma duk da suna da cash in, idan suka samu zaka ga riban ɗin ya koma ribau, kamar yadda muke magana.
Haka ne.
Ba daɗi.
Kuma haramun ne.
Wani a cikin wadda nake interview da shi kuka yake ma, 5,000 yake so, aka ce sai ya kawo 2,000. To, me ya saura mishi kenan a cikin 5,000 ɗin in aka ci da
Kin ga sabanin da 5,000 ɗin nan ₦100 ne za a caje ka.
Wannan kam.
Wannan kuma yayi daidai. ₦100 yayi daidai. In ka cire 10,000 a caje ka 200, yayi daidai. To amma yanzu ga in ka ba da dubu go in ka za ka cire 10,000 fa, in ka samu mai cash din, in ka samu mai cash din zai iya baka 7,000 ko 8,000.
Sosai.
Ya cire 2,000. Dan 2,000 da zaka sai ma yara biredi da shi da dan alawa. So Waɗannan abubuwa ɗin akwai damuwa ƙwarai da gaske.
Sai a hankali. To amma kana gani ai ya kamata a ɗan ƙara ba da lokaci kafin ita kuɗin nan, tsohon kuɗi, ta bar zama kuɗin Najeriya, kamar yadda ake cewa legal tender. Su yanzu gaba ɗaya suna so su zamar da shi kuɗin ya daina zama legal tender, kuma wadda bai kamata ba. Kana ga kaman ya kamata a ƙara lokaci, kuma bai ma kamata a ce su bar amfani da shi ba gaba ɗaya.
Kai tsaye ba, sai an ɗauki lokaci ana sabatar juwata.
Amma yawan sa wa'adin nan duk bai taso ba.
Wato Malama Hawwa'u, maganan wa'adin nan da kika ji ina jaddada maki, akwai wani ƙuduri na ita gwamnati akan wasu abubuwa da ake zargin yana faruwa ko da akan wasu abubuwa da ake zargin zai faru. Shi sa sai aka ga abun ya zo kusa-kusa. Ni a nawa hasashe ta iya yiwuwa a aji a haka. Bayan zaɓe, kin gare kuɗin da ake zargin wasu sun tara a gidajensu, Saboda su hito da shi su yi abin da ake kira vote buying, sayan ƙuri'un mutane.
Sosai.
To kin ga bayan zaɓe an wuce wurin. Kuɗin da ka ajiye ta iya yiwa ya zama sanadiyya, don baka iya amfani da shi ba, ya zama sanadiyan rashin samun biyan bukatanka.
Wadda duk bai kamata ba.
To kin ga in aka samu wannan bayan zaɓe, kila shi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ce kuma wannan tsohon kuɗin mun ƙara ba da wa'adi. Duk zai iya yiwa. Domin yana da ina gani ko da dai yaya ne, ko yaya dalilan ita gwamnati take, duk da akwai dalilai na ciki da yake kuskure, akwai kuma dalilai na ciki da yake akan daidai. To na jaddada, na faɗa, na kuma ƙara faɗa maki, in dai wannan yana cikin dalili na dakatar da azzaluman da ake zargin sun ɓoye kuɗin ƙasa, ranar zaɓe su fito su sai ƙuri'un al'umma, su ƙara komawa akan karagar mulki ko kuma su zo akan karagar mulki, domin sun san in za a yi zaɓe a bisa cancanta, su ba su cancanci al'umma su zaɓe su ba, amma za su yi amfani da hali na talauci da mutane suke ciki, su zo su rinka ba da 2,000, 1,000, 5,000, su sai ƙuri'an mutane. To idan wannan na cikin dalilin gwamnatin tarayya na hana karɓan tsohon kuɗi a daidai wannan bagiran, to ni ina tare da gwamnatin tarayya a bisa wannan dalilin in akwai shi a ciki, domin ina so ni ina cikin mutanen da ke son a bari al'umma su yi zaɓe a bisa ni na zaɓi wanne ne saboda ya cancanta, ni na zaɓi wance ne saboda ta cancanta, na kuma yi zaɓe ne tsakanina da Allah, ba don abin da ta bani ba, sai don kyautata mata zato ko kyautata mashi zato da nake yi na idan Allah ya bashi wannan shugabancin zai share mu al'umma hawayen da ke zuba a idanuwansu. To irin wannan zaɓen nake so Allah ya kawo mu lokaci a Najeriya. Duk da cimma wannan wurin wuri ne mai nisa, amma da taimakon Allah za ki ga mun cimma wannan wurin. To idan wannan yana cikin ƙudurin gwamnatin tarayya, na faɗa na ƙara faɗa, ina tare da gwamnatin tarayya akan wannan wa'adin da kika ji ana ta sanyawa.
Ana ta sanyawa. To gashi kuma duka waɗannan matsaloli da suke ta tasowa suke gabatowa yana sa mutane janyewa game da tunanin cewa zaɓe ya gabato. Na ga zaɓe ma na nan da satuttuka
Sati 2 ya rage a yi zaɓen shugaban
ƙasa. Ba kowa ba ne, wani ma ka tambaye shi zai ce bai sani ba, kuma mutane da yawa ba su da ra'ayin masu fita su yi zaɓe.
Haka ne.
Wannan irin maganan rashin man fetur, rashin ƙarancin kuɗi da sauransu.
A gaskiya ana so a faɗi gaskiya, Malama Hawa'u, mutane da dama wanda ba sa so su fito zaɓe, wasu wannan ba shi ba ne dalili na farko. Wasu dalilansu suna duban irin abubuwa da aka ce za a yi, da irin alƙawura da aka ce za a yi, da irin saɓanin abin da aka yi zato zai faru da abin da aka zo aka gani yanzu. To tun farko kamin ma a kawo wannan gaban, akwai wanda suka ce su sun bar zaɓe saboda wannan dalilin. Gaskiyar magana kenan. To har ila yau dai wannan shi ma kuma zai zama dalilin da wasu ba za su fito zaɓe ba.
Wannan kam.
Amma ni ina kira ga 'yan Najeriya, duk dalilin da kake jin cewa ba za ka fito ka yi zaɓe ba, ka yi haƙuri. Dalilin fitowanka ka yi zaɓe ya fi wancan dalilin muhimmanci, domin idan baka fito ka yi zaɓen ba saboda wani saɓani ko kuma saboda wani fushi ko kuma wani hali da aka shiga, to ai ka ƙara ɗaga ma azzalumai ƙafa ne su ƙara samun dama su zo kan karagar mulki ko kuma su koma kan karagar mulki. Mu kuma muna so Allah ya waye muna da kai, ya kawo muna rana wanda iya gwargwado, iya gwargwado, in ma dai akwai azzaluman akan karagar mulki, to ya kasance masu gaskiya da jin tsoron Allah da kamanta adalci sun rinjaye azzalumai. To ƙasa za ta ci gaba. To wannan shine abin da muke fata.
Gwamna Nasir El Rufai a jihar Kaduna ya ce mutane su daina saurin kai tsofin kuɗin su banki, su kwantar da hankalin su, don duk dai sai ina ga kaman kira ne ga 'yan siyasa kawai irin nashi, don a cewar shi idan Tinubu ya hau za a janye maganan karɓan tsohon kuɗi da kuma sabbin za su wadata. Ya ce idan kana da tsoho ka kai gidan gwamnati, su za su kai banki, su za su kai banki kuma dole banki ya karɓa. To kana ganin
To ai waɗannan hiran nasa akwai abubuwan da suka faru wanda manufansa Manufansa ya bayyana mayan da wasu suke zargi cewa manufansa ma ba manufan ƙasan ba ne, ba manufan mutanen Najeriya ba ne. Domin akwai inda yake cewa duk abubuwan gada ake yi, mafi yawanci ana yi ne saboda ɗan takarar shugabancin ƙasa a ƙarƙashin jam'iyya mai mulki. Su kuma sun lashi takobi sai sun tabbatar da wannan ɗan takarar ya kai ga nasara. Kin fahimce ni? To idan wannan magana haka ne, manufansa kin ga ya fito a siyasa ce kawai suke yi ma mutane.
Eh, shi yasa Kamar sai da kai ne suke nasu.
Siyasa ce. Siyasa ce. Tunda a cikin maganganunsa har ya kai ga mu ne ana cewa dattijan arewa, dattijan arewa, ƙarya ne, babu wasu dattijai, mu gwamnonin arewa mu ne dattijan arewa. To ni kuma ina roƙon Allah ya sa wannan zaɓe al'ummar Najeriya su nuna ma su gwamna Nasiru El Rufai cewa ƙarya ne, gwamnoni ba su ba ne dattijan arewa. Ina roƙon Allah ya sa mutanen Najeriya su nuna masu gwamna Nasiru El Rufai cewa maganan da ya faɗi akan kuskure ne ya faɗe ta, cewa gwamnoni su ne dattijan arewa. Domin in gwamnoni su ne dattijan arewa, mutane suna zargin cewa ba a taɓa lokacin da gwamnoni suka zalunci al'ummar Najeriya irin wannan lokacin ba.
Kamar wannan lokaci ba. To.
Domin ta bayyana ƙarara babu wani lokaci da aka yi shugaban ƙasa da ya ba da tallafi, ya ɗaga ma gwamnoni ƙafa, ya taimaki gwamnoni da abin da za su taimaki al'umma da shi irin wannan lokacin gwamnatin shugaban Muhammadu Buhari. Yawancinsu ne suka yi da abin da aka taimake su da shi don su taimaki al'umma? Mutane suna da wannan zargin.
Gaskiya.
A wani wurare ma ba zargi ba ne, abu ne da ya bayyana karara, saboda za ki je ki cimma jiha ana cikin kunci, ana cikin wani hali, amma gwamnan wannan jiha babu abin da ya dame shi. Abin da ya dame shi kawai menene zai tara ma iyalansa. Su waɗanda abubuwa ɗin an riga an shiga wani hali a Najeriya wanda duk wanda kika ga ya fito yana kunhon baki, dole sai mun kawo wani ko dole sai mun kawo wani, yana fargaban wani wanda baya so ne in ya zo kan karagan mulki kada ƙaramar kiyamarsa ta tsaya.
Haka suke tunani. Tsige shi.
Abinda mutane suke ƙoƙari su nuna ma duniya kenan yi sun da mutane suna zargin cewa gwamna Nasiru El-Rufai yana tsoron Atiku ne ya zama dan takarar, ya zama shugaban kasa a Najeriya a zaɓen da za a yi, saboda ana zargin cewa idan Atiku ya zama shugaban kasa a Najeriya, to ire-iren su Malam Nasiru El Rufa'i kila sai dai su ƙara yin hijira irin yadda suka yi a lokacin gwamnatin mai girma Umaru Musa Yar'adua.
Haka ne
Saboda wani dalili can nasu da yake faruwa da mu ba mu sani ba, Allah shine masani, amma dai muna roƙon Allah ya muna maganin duk wani wanda manufansa akan zaɓe ba kishin al'umma ba ne, ko kuma manufansa akan zaɓe ba don al'umma su amfana a samu sauƙin da ake ba ne, a duk wata buƙata ce tashi ta kanshi. To muna roƙon Allah ya muna maganin ire-iren waɗannan mutane. Wannan shine.
Ya Allah. To Honorable, mun gode da wannan bayanai da kai masu gamsarwa. Masu kallon mu a daidai wannan lokaci, duka-duka a nan inda shirin namu ya zo ƙarshe kenan. Da fatan za ku kasance da mu a cikin wani shirin namu domin jin abubuwan da muke ɗauke da shi. A madadi na Hawa Aliyu Balasa da na shirya na gabatar da kuma bakon namu na yau, muke cewa sai an jima.